Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 42, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sirrin hawaye take karya masa ƙarfin jiki, kalaman da bai san yana da shi ba ranar sai da ya tuno sabida ta samu ta daina kukan ta yi bacci. Da safe wajen ƙarfe 5:30 ta farka garau, jinta na naɗa a ƙirjinsa ya sa ta sake lumshe ido. Ta shiru bata motsa ba har sai da ya farka shi ma ya sake ta da kanshi ya nufi rum ɗin shi. Haka da ƙyar ya samu sallar asuba, don haka bacci ya koma da ya dawo ya same ta. Bai tashi miƙewa ba sai wajen ƙarfe 7 da wayarsa ta yi ƙara, miss call ne da text message ɗin Nimra, sai na sakatariyarsa Farida. Bai bi ta ko ɗaya ba, musamman da ya ga ba ta kan gadon tare da shi. Rigarsa ya cire ya ɗauki bottle water mai tsafta wanda shi bai yi sanyi ba, bai yi ɗumi sosai ba, ya fara sha da goran a hannunsa. Ya yi knocking a ƙofar bathroom ɗin. Tana jin sa ta yi shiru kuma ta san shi ɗin ne, ajiye gorar ya yi, ya kyakkyawan miƙa da salati, daga nan yana kallon full morning erection ɗin shi. Bai jira ba ya buɗe ƙofar da shirya towel ta ɗaure a ƙirjinta, sai ta tsaya shiru abinta kamar ba komai take yi ba. Ya kalle ta a taƙaice ce, "Yaushe kika tashi?" Cikin sabbin muryarta ta rigima ta ce, "Yanzu. Ina kwana?" Bai kula ba ya ce, "Lafiya." Ya kunna sink ya sauke ruwa mai sanyi a fuskarsa. Yana wankewa, ita kuma tana daga bakin bathtub ɗin. Ta rasa yadda za ta fara haɗa ruwan zafin kamar nashi. Ta wanke kanta kamar yadda ya mata jiya. Duk da da dama ta yi awwala da zo ta ji sauƙi wajen, amma har yanzu tana ɗan jin tsoro. Kallon abin da yake yi ya sa har ya tambaye ta ya jikinta, ba ta amsa shi ba. Toothpaste ne ya zubo a nata brush ɗin ya goge bakinsa ko a jikinsa. Gwalo ido ta yi ta ɗan kau da kai irin toni da wanne zan yi. Ya wani ɗauke min abuna cikin ranta tana ta ƙunƙuni. Har sanda ya gama ya yi ya zubar a kwantena ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Bakin gama ba? Oya to tafi." Alama yana buƙatar sirri. Bata ce komai ba, ta ɗan kalle sa, hannu ta sa a takure. Fuska za ta yi kukan shagwaba da gangan ya basar. Bai kula ba sai daga baya ya ce, "Kar ki fara, wai yanzu me aka yi miki?" Kamar jira take ta koma jikin bangon tiles ɗin. Ta mannu tana buga ƙofar a hankali ta a ƙasa cike da shagwaba, sai hawaye suka fara gangarowa. Dariya take bashi idan tana ɗabi'ar yarintar nan nata, amma hakan da take yi yanzu sai ya yi daidai da abin da yake buƙata da safen nan. Da haka ya taho ya tsaya a gabanta cikin ƙari mata kallo ya ce, "Me kike kuka? Ki gaya min." Ya ɗan ɗaure fuskar shi. "Ba na ce ki fita ba, ko wankan za ki yi min?" Ta ɗan ɗaura fuska ita ma ta daɗa makale kafaɗa ta ƙare shi ƙasa-ƙasa gwanin ban dariya. Sai ɗan ƙaramin tsaki ya ce, "Me haka?" Ya ɗan riƙo ta cikin sanyin yaudara yana faɗa yana gogar fuskarta a gefen kafaɗinta a hankali. Sai da ta kalle shi da ƙwayar idanunta tuni wani irin kwaɓewar gwiwa ya ziyarci gangar jikinta. Shi kuwa sai ya daɗa ƙure ta da ido yake, ƙirjinsa ta bi da ido tana yaba tsarin halittarsu. Wasu irin shakurarrun yawu ne take haɗiyewa a maƙogwaronta.
Da ƙyar ta ce, "To ba kai ba ne?" Ta ɗan takune fuska tana murguɗa ido. Ya daga gira irin na yi miki mene? Ta ce, "Yaya, ban yi wankan ba fa ka shigo, kuma ina so na yi brush, ni kuma na nake so." Idan ta ɗaura a kan brush ɗin da ya zubar a kwandon shara, ta turo baki tana ƙifta ido. ‘Yar ƙaramar dariya ya yi, ya sa hannu ya ɗan jawo kumatunta. Ya ce, "Dan za ki yi brush shi ne za ki na min kuka?" Hannu ya ɗaura kan lips ɗin da ta saba tura mashi. Jibe ta duk cikin cika min kunne. Ya miƙa mata tissue alamar ta goge hawayenta, ya ci gaba da cewa, "Ko ce miki aka yi kukanki na da daɗin ji, waye ruɗe ki?" Ta ce, "Yaya, ni dai brush ɗina nake so, ai brush zan yi yanzu fa kawai tsaban neman fitina." A taƙaice ce, "To shi kenan." Tana ɗagowa za ta amsa ya tallafo fuskar ta da ɗan wani irin yanayi. Tare da abarta ya ajiye bakinsa a kan lips ɗinta. Take ta sunkuyar da kai tana neman fauci hannunta daga nashi, ba ta san sanda hannunsa ya kai kanta ba. Kankace wani abu ya daɗa tura bakinsa sosai cikin nata. Yana bata wasu zautattun saƙonni. Wani irin ziriyar igiyar daɗi hakan ne yake kawo ta tun daga ƙafarta zuwa kanta, amma ta kasa maida mishi da martani, ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta. Please, ta daɗa fashewa da kuka tana wulla kafafunta a ruɗe. Yana sauke ta a kan gado bayan ya fito da ita, ta firgice za ta saɓule ta gudu. Hannu ɗaya sa ya riƙo ta, ta tsala ihu. Ta ce, "Don Allah ka bari, ni fa tsoro nake ji." Sayar fano take tana riƙo towel kan rawar da jikinta yake ya saɓular da shi. Cikin sauƙi ya jawo ta da ƙarfi wani kamar wani abu zai mata. Amma jin ya riƙo towel ɗin ya gyara masa zaman shi, ya ce, "Da ai ban ce ki tsaya min a can ba, da na ce ki fita kin fita kika yi." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya, ni dai ka daina, ba na so." Ya ce, "Ai dama ba son ki nake nema ba. A matsayina na dakto dole na duba lafiyarki." Ta yi saurin taɓa baki irin tab. Dama haka ake duba lafiyar mutum da shegiyar mugunta? Ya ce, "Jiya fa baki ji daɗin jikinki ba." Ta shiru, ya ɗan girgiza ta, ya ce, "Ki bani amsa." Ta yaɗa kai a yangance, murya na rawa ta ce, "Na ji amma." Ya ce, "To ki min shiru, me yasa ba za a duba ki yanzu ba? Kin ga fa kin fi jin sauƙi idan aka duba ki." Haka dai da ƙyar ta bari ya daɗa duba ta, a ranar bata fito waje ba don time to time yana zuwa ya duba ta. Duk da dama ba ta mamakin da bata ji motsin Nimra ba, amma kominta a nan ɗakin take yi a tsanake. Tuntuni juyi take tana tunanin kala-kala a ranta. Da dare misalin 9 saura Hajiya Mama ta kira ta, ya fi sau uku suna magana amma bata iya cewa komai ba. Gani take ba za ta taɓa iya faɗawa wannan maganar ba. Da misalin 11 saura na dare ɓangaren sa ta kuwa yana rufe, system ɗin shi ya jawo wayarsa ya yi dialing ɗin lambar Nimra, fuskar nan a ɗaure. Bugu ɗaya ta ɗauka yana jin muryarta cikin ribibi ta ce, "Oh, Mohan ne." Daga nan wani irin surutu ne doki kunnensa wajen kamar ana cin kasuwar dare, don ko sallamar ma bata ji ba bare ta amsa. Kafin ya yi magana ma ta katse wayar baki ɗaya, yana sake dialing ya ji wayar a kashe. Tsaki ya ja ya jifa da ita a kan gado, jikinsa ya bashi. Ba dawowa za ta yi ba, duk da dama bai amince mata da za ta zauna fiye da ranar da suka yi ba. A lokacin ne aka yi knocking tare da sallama cikin sanyin murya. Wani limshe idanu yayi da ya hango yadda ɗinkin fitet ɗin ya yi mata kyau, ya kama ta sosai, ta yi wani kyau na daban. Kalar kuwa yana mata kyau sosai sabida green ce kalar mai irin hasken nan, ba ta yi kwalliya ba amma ƙamshi mai daɗi ke yawo a jikinta. Tana wata Da wani zautaccen humra da turaren da ta sa. Sai da ya yi ɓoyayyen nishi ya kalle ta sama-sama alamar ta shigo, cike da kunya mai tafa da yauƙi da rangwada game da shagwaɓa suna ta gaishe shi. Sa idonsa na kanta ya amsa. Nan take ta sanar da shi cewa gobe su Mufi da za su zo kuma za ta bi su su je salon. Ta san dai zai yi wuya ya bari ta je gida, shi ya sa ma bata tambaya ba. Ya fahimci komai, gidan ya yi shiru fiye da koyaushe. Sannan gobe Monday ne, tana ganin kamar zai fita ya bar ta ita kaɗai. Sai ya basar da cewa ta bari gobe za su yi magana. Tana zaune shiga tambayar ta sauƙin jikinta sai noƙewa take. Tana turo baki, ƙarshe ta ce masa bacci take ji. Alamar za ta tafi ɗakinta, amma ka ya ƙofir cewa mene a nan ɗin da zai hana ki bacci, ba sai kin tafi can ba. Duk da bata so ta yi bacci yau a gefensa ba, amma hakan dai ya faru. Da ƙyar ta iya sakin ranta ta abinci. Ko da ya rage wutar ɗakin, ba abin da take tunowa sai azabar da ta sha hannunsa daren jiya a kan gadon. Gashi da ta sauya kayan jikinta, ta samu sleeping T-shirt ta saka ba tare da bum short ɗinta ba. Yau haka take kawai night ɗinta ta sa. Shi kam ido ya zuba mata, amma don ya sa ta saki ranta sai bai dame ta ba tunda ya sa ta rufe idonta. Don dole sai tana cikin bacci ya jawo ta ya rungume ta a ƙirjin shi ya rufe su da bargo. Can ta farka da ƙyar ta nufi bathroom, fitsari ta yi, tana dawowa ta kwanta shiru gefensa. Sai da ta ga alamar lokacin sallah ta ɗan kalle shi. Hannunta ta ji ya jawo, idonsa a lamshe tare da furta yayani. Ta shiru abinta ta ci gaba da binsa da ido. Wata an ba ta ji ya daɗa matso ta ƙirjinsa kamar za ta goge fuskar shi. Sama-sama ya sauke shayayyen idanuwansa akan nata suna kallon juna ya ce, "Me ya ɗaga ki?" A ɗan rikice ta ce fitsari ne. Ya ɗage giransa sam ya basar tare da sa ɗan yatsunsa a kan lips ɗinta yana lumshe tana lumshe ido tana mishi nishi a ɓoye. Cikin wani salon juyi ya ɗaura ta a kansa ya ce, "To kuma me na shagwaɓa, za ki fara aikin naki ko?" Idonta ta fito da su tsuru-tsuru, ƙirjinta na bugu a rikice, idanunta suka ciko za ta fashe da kuka. Hannunta duka biyun ya bankaɗe ya ce, "Idan kika yi min kuka a nan sai kin raina kanki, ai na ga dai ba wani abu aka yi miki ba." Haka da ya ta takura mata bai ƙyale ta ba sai da ya samu nutsuwa. Tana jin alamar ya fita haka ita ma ta daure ta ja jikinta da gadon da ƙyar ta fice a daddafe ta isa ɗakinta. Lokacin ƙarfe 6 saura minti 4, don haka toilet ita ma ta shiga ta da ruwan zafi daidai misali ta shige ciki cike da jarumta da dauriya. Nan ta yi tsarki sosai sai da ta ji ɗan dama-dama sannan ta sake shower a kanta tsawon minti 30 ta ƙimsa ta ɗauro alwala ta fito. Ko da ya dawo daga masallaci ɗakin shi ya nufa, da bai ganta ba a kan gadon murmushi ya ɗan sake yi haka kawai ya nufo ɗakinta ɗan ya duba ta. Turo ƙofar sake da wuya ya hango ta tana sallah, ya ji daɗi a ran shi, don haka ya ja mata ƙofar ya nufo downstairs. Kicin ya nufa ya haɗo chocolate ɗin kofi ɗin shi. Ya shiga sha a hankali, firij ya sake buɗewa ya sa hannunsa. Wani goron milk ne ya ɓalle ya zuba kusan rabi a glass cup. Ya je kicin ya yi warming ɗinsa ya sake tahowa sama da shi. Kamar ta san zai dawo kuwa ta yi saurin miƙewa. Jiri ke ɗibar ta sosai amma ka ta kintsa kanta sama-sama. Ta yi lufa kan gado, limshe idanunta ta yi cikin shigar doguwar rigar D&G mai siririn hannu faraƙat. Nan ya turo ƙofar ya shigo, tana jin sa ta ƙi motsawa. Coffee cup ɗinsa na hannun shi ya kurɓa yana bin jikinta da kallo.
Sai ya ajiye madarar a gefe da ita. Ya zauna ya kure ta da idanun shi. Haka kawai ya ji murmushi na kwabce masa, sai ya tsinci kansa da tuno ranar da ya fara ganin ta da duk abin da ya faru tsakaninsu zuwa jiya zuwa yau. Murmushi yake yi a sace har ya iso dab da ita ya gyara zama, ganin yadda ƙirjinta ke buga ya sa shi kwaɓa baki a natse ya ce, "Na sani ba bacci kike ba, tashi." Ta yi masa shiru, hannunta yana rawa. Gani take in ya ce zai yi wani abu zai da ita za ta iya rasa ƙarfin gwiwar yin wani dauriya, dan sosai take jin ko'inanta na tattare da zugi. Sai ya yi tafin ɗin gadon a hankali, a rufe ta juya masa baya alamar tana fushi da shi, duk da dama yana cikin mood ɗin jin daɗi. Basarwa kawai ya yi ya ɗago ta da ƙarfi, tana jinta a jikinsa ta kankame jiki, wani ƙara ta saki a wahale kasan makoshinta ta ce, "Ka ƙyale ni." Ta bincike sai hawaye suka biyo baya, tana neman ƙwace kanta a jikinsa na dole. Ya ce, "Wato na fara wasa da ke ko?" Ta zumburo baki ta buɗe lumsassun idanunta ta yi masa shiru tana ƙaƙalo wani shashsheka, duk da dama hawayenta ya fara dawo masa yana sa shi wani irin jiki. Jikinsa sanyi yake idan ya ga tana hawaye, su suke sake tunzura shi yanzu. Ya ce, "Tashi ki sha wannan kafin na dawo."
Ta shiru tana shashsheka tana zumburo baki. Ya ce, "Wato na fara wasa da ke ko?" Duk da dama hawayenta ya fara dawo masa wani iri, amma ke yake ji ya ce, "Tashi ki sha wannan kafin ki kwanta." Ya mata nuni da wannan milik ɗin da ya kawo. "Ni ba zan sha ba," ta furta a raunane cikin kuka ta kauce idonsa a kanta. Da kewaye ya sa fuskar roba kamar ba shi ba, hannun shi ya sa ya fara shirin ɗage 'yan rigar nata, wani ajiyar zuciya ta yi a firgice ta tsorata sosai. Musamman da ta ga ya fara ɗaga hannunsa, ajiyar zuciya kawai ta yi ta ihun nan ma ta kasa, sai aukin hawaye. Zai yi mata magana ta fashe masa da fitinannen kuka da damƙe hannunsa, a take ta fara surutu. Abin sai ya ba shi dariya amma bai yi ba ya ce, "Wato ni za ki yi wa haka ko? Ina miki magana tsabar rashin kunya, yaushe na fara wasa da ke?" Cikin shashsheka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Dariya sosai take bashi amma sai kamar bai gane me take nufi ba har yanzu. Da ya ga ya gama tsorata ta ya ɗauko milik ɗin ya shiga bata tana sha idon ta ƙasa kamar ba ita ta gama zuba zance ba. San ba ta so ta kalle shi cikin ido, ga jikinta sai rawa yake. Hawayen da ya gani shimfiɗe a idanunta ya sa jikinsa ya yi sanyi. Tana gama shan milik ɗin ya goge mata hawayen nata ta rungumo ta a jikin shi tsam kamar zai maida ta cikinsa tare da sauƙi ajiyar zuciya suka hauro da kyau saman gado. Dube ɗin ya warware ya rufe su tare ya shiga shafa sumar kanta a hankali. Ba tare da ya furta komai ba, babu abin da take saukewa sai ajiyar zuciya har bacci ya daɗa yin awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya ya yi tare da manna mata lafiyayyen kiss a goshi ya bar ta ya nufi ɗakinsa. Bayan kamar awa guda ya fito ya gama shirya kansa tsaf cikin wata kyakkyawar design, ya yi kyau sosai. Ga takalmin nan nashi baƙi sai sheƙi yake yi. Tashi aikinsa yau gaba ɗaya ya sa wani Rolex. Ta yi kyau a jikinsa sosai. Ya fito ras yana takowa a hankali, ƙarin babbar haɗuwarsa da kullum shine kwanciyar rai da annuri da ke kan fuskar shi. Bai tsaya duba ta ba don ya san ba zai daɗe a inda zai je ba, sai da dama sosai lokaci ya yi masa ƙaranci a rayuwa.
Amma tun da shi yake da iko da komansa, sai ya ƙudiri niyyar ba ta lokacinsa fiye da komai a yanzu. Mota ya ɗauka mai tsada lokacin Farida sakatariyarsa ce ta fito ta ɗauke da wasu takardu hannunta wanda a kintse suke a wata black hardcover file. Sanye take cikin doguwar riga wadda farar lab coat ɗinta ya rufe kusan rabinsa, ta yi rolling da jan mayafi. Kallo ɗaya mata ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Kwana biyu bai zo ba, ya san ya tara mata aiki ba na kaɗan ba, duk da dama tana ɗaya daga cikin wanda yake ganin ya aminta da su a duniya. Farida kyakkyawar bayarabiya ce, zuba-zuban Fulani, chocolate color ce, 'yar kimanin shekaru 25. A Japan ta karanci likitoci fannin nursing science and technology. Ta yi practical ɗinta a India, ta fara ganin Mohan a wani health show har ƙaddara ya haɗu da aikinsu waje guda. Ta daɗe tana son shi, amma kuma ba yadda za ta yi. Shi kansa ya daɗe da gane tsananin ƙaunarsa da ke damunta, amma yadda ta yi ƙoƙari ta tsayar da zuciyanta a matsayin da ya ɗauke ta, ya sa take burge shi har ya aminta da sake mata harkokin shi, tana kulawa yadda bai sake ma dubawa. But shi kaɗai ya san me ke zuciyarsa game da hakan, har ila yau babu mai karanta shi daidai. Tana isowa ya ɗan ɗauke kansa tare da amsa gaisuwarta cikin harshen Turanci. Nan suka shige ciki tare tana masa bayanin abubuwan da suka wakana. Aikin da ya gaba ɗaya bai fi na minti 15 ba, daga mafi akasarin ma'aikatansa ba su sanin shigowarsa da ficewarsa, wasu ma ba su san yadda cewa yana ɗan taɓa aiki a nan ƙasar ba. Domin kuwa daga can ƙasa asibitin akwai ma'aikata kala-kala da doctors ƙwararru na zamani. Da shike ba taɓa samun matsala wajen kula da mutane ba, kuma kowa ana biyansa salary a kan lokaci, ko ƙashinsa ba sai ko kanshi ba sai ya kasance da kowa ba har da aikin nashi. Ba wanda yake fahimtar aikin nashi gaba ɗaya. A nan ma ita kanta Farida tun da ya shigo bata zauna ba. Tana bayanin ta yaƙin ce yana kammala signing a wasu fayil, shi ko neman ƙarin bayani bai iya ba, bare kuma ya baka kyakkyawan kulawar da zaka yi mai magana. Da haka ya ce "Oh yes, no", wani bin ma shiru ma amsa ne. Sai dai kuma idan ya ɗago idanunsa masu tafi da wani yare daban-daban, ita tana ganewa. Haka ma don ita ta fi kowa yin magana mai tsayi da shi kenan. Gashi kusan komai yanzu yana ƙarƙashin kulawarsa. Ya sa bai kai ko minti 30 ba ya ce mata zai fita, tare da sanar da ita zai ɗau hutu na sati 2 a South Africa, baya so a dame shi. Har bakin ƙofar mota ta biyo shi yana mata bayanin abubuwan da za ta yi in baya nan ɗin. A duk sanda yake mata magana satar kallonsa kawai take tana murmushi a ranta. Ita har yanzu ba ta ɗauke tsammani ba, tana matuƙar ƙaunar shi. Sai ta shiru, komai ya ce ta ce kawai yasa don sa, har suka yi sallama tana tsaye. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da komawa ciki don bata ma ji komai ba sai muryar shi. Gaba ɗaya tana kula da kayansa kamar yadda za ta kula da nata, kuma fiye da yadda take kula da nata ɗin. To uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.